Makiyayan sun ce abin da ya fitar musu da hankali shine rikicin da suka ce ya fara kunno kai tsakaninsu da manoma, wanda suka danganta da abin da suka kira nuna ɓangaranci daga dagacin garin. Ɗaya daga cikin makiyayan, Malam Zakiru Idris, ya shaida cewa sun bi hanyoyin da suka dace domin neman warware matsalar, amma har yanzu ba a samu mafita ba.
Korafinmu, mun je gun hakimi, mun je gun shugaban ƙaramar hukuma, mun je gun ciyaman akan dagacinmu yana cefanar da dazukanmu, yana cefanar da dazukanmu, ko babban abu abokan zamanmu wanda muke tare da su yake sayarwa, kuma yana haɗa fitina tsakaninmu da su.
Suwa kenan? Manoma kenan?
Manoma abokan zamanmu. Yanzu haka kusa da garin da muke mu'amala da shi su haka muka tadda su kakanni da kakanni, amma wallahi tallahi yanzu in muka shiga cikin garin akwai takun saka tsakanin kallon mu suke kaman mu ne muka kai ƙara su, kuma mu daga ce muka kai ƙara, muka ce ma to tun da haka ne kake wannan, je ka riƙe dajin ka, mu ba ma yin ka.
Shi dagacin ka ce kun kai shi ƙara gurin hakimi. To ya ake ciki yanzu bayan kun kai ƙarar?
Da muka je gun hakimi cewa yi mu yi haƙuri, mu sulhunta, mu yafe mai, wai mu yi a haka, kuma bana shekara 3 shi fa mai ɗaki shi ya san inda yake mai wannan ruwa, mai ɗaki ya san inda yake mai zuba. Shekara 3 muna bibiyi abun nan, bara an turo shugaban ƙaramar hukuma nan ya yanke ciyaman, an yanke iya inda aka ci, mu ba mu noma ba, mu Fulanin da aka yanke mana namu, su kuma Hausawan suka je suka ba da wani abu gun dagaci, shi kuma dagacin ya ba umarni suka noma, aka ce da ba za a noma ba, mu muka ƙi mu noma, su kuma suka noma. Da dan Allah muna kira da hukumomi waɗanda abun ya shafa, wallahi tallahi wannan abun ba ƙaramar rigima ba ce wadda ta kunno mana. Mu abun da muke dubawa, haɗa mun da ya yi da abokan zaman mu shine babbar fitina.
Sai dai a martaninsa, dagacin garin Malam Muhammad Dauda ya musanta zargin, inda ya ce ba shi da ikon bayar da burtali ga kowa sai dai ƙaramar hukuma.
Eh, wannan ba haka bane ba.
To
Saboda ni ita duka gabaki ɗaya korama ce da take a gari na, wacce karamar hukuma take zuwa take ake yankar da rasiti, take aunawa, take ba mutane. Kaga ni kenan ban da rasiti. Alarraki ne idan ka zo za a zo a kira karamar hukuma, malaman dawa, a zo a auna gurin in ya dace, in ya so su faɗa abin da za ka ba su baka rasiti. Ni abin da ake kenan a gari na.
To baka karɓar cin hancin a gurin manoman ka ƙwace ka basu kenan?
A'a, a'a, ba na yin wannan.
To sun ce wai saboda wannan abin ma da kake yanzu an samu takun saka tsakanin makiyaya da manoma a nan yankin naka. Ba a shiri sosai, faɗa zai iya rikicewa.
Akwai dagacin Damfa a garin Gudun ya Damfa take. Su ne suke wannan rikicin, yanzu haka suna gaban hakimi, rikicin yana can. Eh, ai ita ce masarautar garin Gudunya.
To yanzu dai abin da suke magana dai ba haka bane ba kenan.
Ba haka bane.
To yanzu menene abin yi idan ana so a kawo ƙarshen wannan matsalar? Me kiran ka gare su wanda suka kawo ƙorafin?
Abin yi a ciki kawai a zo a tabbatar da abin gaskiya tukunna, sannan a sanar, ko ba haka ba?
Rikicin manoma da makiyaya dai abu ne da aka daɗe ana fama da shi a yankin arewacin ƙasar nan. Nura Bello, Freedom Radio.